Wato Kawu Sumaila, bari mu gaya maka gaskiya. Wannan hanya da ka ɗauko wallahi ba za ta ɓulle ba, kuma babu abin da za ta kai ka face rami. Ban taɓa ganin wanda al'umma suka ji tausayinsa suka zaɓe shi don tausayi da kuma jam'iyyar da ya fito ba irin ka. A baya ba irin yadda baka yi hankoron ka zama sanata a jam'iyyar APC ba, amma sam shugabannin waccan jam'iyyar suka hana ka. Har ma ka taɓa cin primary election, aka kira ka aka karɓi wannan primary election ɗin, aka ba wa Kabiru Gaya certificate a gidan gwamnati. Ka fito ka yi duk abin da za ka yi, amma ba wanda ya ji ka, kuma ta tabbata cewar Kabiru Gaya shi ya yi wannan wakilcin har ya gama tenure ya dawo. Wannan karan ka dawo Kwankwasiya. Kwankwasiya ta maka ruwa, ta maka tsaki, ta ma duk abin da za a yi maka. An ji tausayinka kuma an kalli jam'iyyar, aka fito aka ragargaza ma ƙuri'u, ka zama distinguished senator. Domin a baya kai ba kowa ba ne face wani ɗan majalisa da ka je kai wakilci ka dawo. Kuma aka ƙi ƙara zaɓen ka. Amma duba da cikin wannan jam'iyyar da ka shigo ko wannan ɗariƙa da ka shigo ta Kwankwasiya, aka yi maka ruwa, aka yi maka tsaki, aka aike ka kaje aka matsayar aka aike ka a matsayin sanata, yanzu ka dawo kuma kake faɗa da wannan tsagin. Sanata, ba mu aike ka domin ka je ka dawo ka yi faɗa da gwamnati ba. Mu abin da muka ɗauka shine duk wanda tsagin Kwankwasiya ko wata jam'iyya ta samar da shi, muddin ya fito yake zagin wannan tsagin da ya samar da shi, to mun kalle shi a wani shugaba butulu. Kawu Sumaila, kai butulu ne, domin jam'iyyar NNPP ba irin abin da ba ta yi ma ba. Kuma a ka'ida abin da muka sani shine su iyayen da suka samar da kai, wato NNPP, ko laifi ne suke da shi ko kuma kuskure ka hango tsakaninka da su, zama ake yi domin a yi maslaha, ka kuma gaya musu idan abin ya ci tara, ka kawo mana evidences cewar ka zauna da su akan matsala kaza, matsala kaza, amma ba su gyara ba, saboda haka kai ga matsayarka. Waye kai kafin ka zama sanata, Kawu Sumaila? Babu wani wanda yake kallon kama da daraja sai da ka shigo cikin wannan jam'iyyar ko wannan ɗariƙar ta Kwankwasiya ake kallon ka da daraja. Ba mu zaɓe ka domin ka zo ka dinga magana akan local government autonomy ba. Local government autonomy kotu ta tabbatar da shi, wannan is a done deal. Har an yi kasafin kuɗi, kuma kowace local government mun ga an ware mata kasafinta. Abin da muke expecting a matsayinka na lawmaker shine ku je ku kare duk wasu muradu na yankinku, state ɗinku da kuma arewacin Najeriya da kuka fito daga shi. Abubuwa guda biyu sun tabbata a satin da ya gabata, amma ba mu jiyo bakinka ba. Amma saboda kawai gwamnan Kano shine kuka mai karkatacciyar hawa, ka zo kana yin wani bugun, ka zama kamar wani bugun shaho kana sambatu. Gwamna idan dai har yayi maganar gada, wannan gada ai kamar gado aka yi. Kwankwaso yayi, ga Shekarau yayi, Ganduje yayi, Abba dan ya zo yayi, shi ma kamar ya ɗora ne akan waɗancan mutanen. So menene? Ka zo ka yi mana aiki malam. Yankinka idan maganar kake so ka tabbatar da kana so ka taimaki yankinka, a yankinka ka zo ka fito da program ɗin inganta harkar noma. Mutane nawa ka kai makarantu scholarship? Mutane nawa ka kai? Mutane nawa ka zo ka yi empowering? Ba wai ku zo ku dinga ɗaukan babura da mota kuna bayarwa shi ba ne. A yanzu wannan lokacin da muke ciki, dan an baka babur ko an baka mota ba burge ka akai ba. A koya ma sana'ar da zaka samu ka siyi mota da wannan sana'ar domin ka ci gaba da biyan kuɗin man motar da ka samu shine, ba wai a baka mota kuma babu yanda zaka dinga sosin ɗin inda zaka dinga samun kuɗin mai ba. Kawu Sumaila, lokaci yayi, bari in gaya ma gaskiya da mu matasa ya kamata mu fito mu dinga gaya muku gaskiya. Billahi azum kai ka ci ribar Kwankwasiya. Da duk ire-iren ku irin su sanata a su Alima Ɗakin Gini, gaba ɗayan ku ku butuli ne. Idan ba butulci ba, waye san ku kafin Kwankwasiya? Waye san ku kafin Kwankwasiya? Mu muna jin zafi, mun bauta Kwankwasiya, mun fito mun yi abin da ya kamata domin a zaɓi wannan jam'iyyar, ba wai don a bamu ko sisi ko a san mu ba. Ba ni da buƙatar wani abu a cikin harkar Kwankwasiya. Kawai abin da muke da buƙata, jihar Kano ɗin ta ci gaba, al'umma su samu abin da ake so. Wannan raɗaɗin ko abubuwan da ake yi na ƙabilanci da nuna bambanci wa arewacin Najeriya.